Littafi. To muna tsammanin mu ga wannan ma abin da za a yi kawai, ba wani surutu. Minti 2 kacal wannan za a bashi, minti 2, minti 2 za a bashi. Kai Lawan Triumph, wannan kazaman kalaman da kake faɗa, ka nace ka dage kake faɗi, kawo wajen kwarkwatan, kawo kwarkwata. Me ina kwarkwata a wajen? Ya ɗauko. A'a, malam wani ko waje kaza, ba wannan bayanin. Kawai kawo kwarkwatan, kalman kwarkwata muke buƙata. Ai jiya za ta tambayi yau, jiya za ta tambayi yau. In ko ba haka ba, ya zamo innan malaman ku sani daga yau ku canza kanku suna. Ba wata lajina ta shura a cikin ku, tun zama ta shure-shure. Na farko kenan. Na biyu shine ɗauko yanda wani malamin musulunci ya soki cewa haihuwar ma'aiki da wannan mu'jiza ɗin da wannan karaman cewa wai wani abu ne wanda aka ɗauko har aka kawo alhayawan, aka kawo a cikinsu, a kawo dabbobi, a dabbobi ma a nemo wanda ma kazaman dabbobi wanda ana auna su da tumbele. Ɗauko wannan magana, ina ne kaga wannan magana har kana korewa? Kuma a je a tambayi likitocin da kake faɗin, wani likita ne ya taɓa ganin ɗa da aka haifa irin haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam? Bayan ga littattafai nan sun tabbatar, daga littattafan iyayenka na gidanku sun tabbatar cewa haka aka haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan kazafin da Abdullahi bin Abbas, a ɗauko ina ne Abdullahi bin Abbas ya faɗi kazamin magana makamancin wannan magana. Saka wannan kadiyar nan a barta gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata na dacewa, in ma ta zaunar da shi. Na farko ta san abin da ya kamata ta yi. Abin na farko da ake buƙata a wannan kadiyar shine mun ga an kai korafi gaban gwamna. To me gwamna ya kamata ya yi? Gwamna ya yi ƙoƙari ya kira lajinan shura na Kano ya ba su. Amma idan ka duba hoton, shi ma zai baka sako. To alhamdulillah, ba ma mamaki da wannan lajina. Lajinan nan da yawa wanda suka zauna cikin ta su suka zaunar da Abdul Jabbar, suka masa tsiye a matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa na ɗan shehin malami, kuma a matsayinsa na malami, a matsayinsa wanda an san asalinsa, masharabinsa ƙaunar Annabi Muhammadu ne. Kuma suka zauna, abu ɗaya ne aka tambaye shi, kawo wajen a littafi. To muna tsammanin mu ga wannan ma abin da za a yi kawai, ba wani surutu. Minti 2 kacal wannan za a bashi, minti 2, minti 2 za a bashi. Kai Lawan Triumph, wannan kazaman kalaman da kake faɗa, ka nace ka dage kake faɗi, kawo wajen kwarkwatan, kawo kwarkwata. Me ina kwarkwata a wajen? Ya ɗauko. A'a, malam wani ko waje kaza, ba wannan bayanin. Kawai kawo kwarkwatan, kalman kwarkwata muke buƙata. Ai jiya za ta tambayi yau, jiya za ta tambayi yau. In ko ba haka ba, ya zamo innan malaman ku sani daga yau ku canza kanku suna. Ba wata lajina ta shura a cikin ku, tun zama ta shure-shure. Na farko kenan. Na biyu shine ɗauko yanda wani malamin musulunci ya soki cewa haihuwar ma'aiki da wannan mu'jiza ɗin da wannan karaman cewa wai wani abu ne wanda aka ɗauko har aka kawo alhayawan, aka kawo a cikinsu, a kawo dabbobi, a dabbobi ma a nemo wanda ma kazaman dabbobi wanda ana auna su da tumbele. Ɗauko wannan magana, ina ne kaga wannan magana har kana korewa? Kuma a je a tambayi likitocin da kake faɗin, wani likita ne ya taɓa ganin ɗa da aka haifa irin haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam? Bayan ga littattafai nan sun tabbatar, daga littattafan iyayenka na gidanku sun tabbatar cewa haka aka haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan kazafin da Abdullahi bin Abbas, a ɗauko ina ne Abdullahi bin Abbas ya faɗi kazamin magana makamancin wannan magana. Wannan maganganu ne wanda ba su ne abin da na so in tattauna ba, amma duba da wannan muhimmancin wannan saƙon ya sa na fara da su domin a fahimci haƙiƙanin abin da nake so na isar. Haka majalisar shura ta malaman Kano wanda ta haɗa kowane ɓarayi, yanzu haƙƙi yana kanku, haƙƙi yana kanku. Na farko, kun taɓa yin tatsiya baya, to ku zaunar da shi a mai tatsiye. Kuma tatsiyan nan salon da aka bi shi za a bi. Ɗaya ne kawai ya buɗe littafi ya kawo, ya buɗe littafi ya kawo wajen. Babu wannan wajen. Yau da a ce wannan abin ya fito ya ce ƙwaya ya sha, ko ya ce ya sha giya ne, ko ya ce wani abu ne ya faɗa makamancin wannan, da mu ce wannan gafla ne ko wani abu. Amma da hankalinsa kuma ana so a mai da wannan shine sunna, a mai da wannan shine sunna. Sannan mu kuma mun yi shiru. Duk wanda yake da bakin magana dan ya bawa ma'aiki kariya, wajibi ne, wajibi ne tashi. Kuma abin da aka yi ɗin nan, babu wani abin da za a yi fiye da wannan. Wajibi ne duk mai bakin magana ya tashi nuna kishin sa ga Annabi Muhammadu. Mafi ƙarancin abin da za ka yi shine a zuciyanka ka ji baka san wannan abin.
Amma wai ya zama wai yanzu daga yanzu idan an wuce wannan kadiyar, kamar yadda karatun kwarkwata aka bata yanzu ana ta karanta kwarkwata babu a hadisin dan a kare shi, amma aka dinga ce kwarkwata kwarkwata ta cika ko ina, kwarkwata kwarkwata, har aka mai da shi wai al'adar Laraba ne kawai dan a ɓaci shugaba alaihi salatu wasalam. Al'adar Laraba ne akan kuskuren sa ɗaya ya zama kwarkwata akan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kowa yake an kawo masa kwarkwata tunda al'adar Laraba ne, sai da ya ce al'adar Laraba ne. Kazaman kalaman suna nan buji-buji. Akwai wanda aka turo min batun maganan shugaba alaihi salatu wasalam, mu muna ce annabi ya faku, muna ce annabi yayi wafati, wai an daina faɗa, wai a ce wane, wai a ɗauko kalmar halaka da kalmar mutuwa a gaya masa, wai ai al'adar Larabawa ana faɗan haka, saka yanzu a ɗauko ai mutum zai ce wa annabi ya halaka, ya halaka. Inda ka ji wannan kalmar dai ga wa annabi, wanda a'udhu billahi ba, wato abin da ya sa na kawo su ba su da ma'ana, suna nan buji-buji. To duk wanda ma zai ɗauko, wani malami ne ya karanta ya ce a kama zacin shugaba a gaya mata wannan kalmar? Ɗauko ayan can, a'a kaza kaza, babu wannan, kawai kawo wajen da aka faɗa zatin shugaba.